والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah, a wannan rana ta 5 ga wata na Ramadan, shekarar hijira 1442, za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Luqman, inda muke kan aya ta 25 daidai, faɗin Allah madaukakin sarki: "Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah." Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki ya ce: "Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah." Kuma lalle tabbas da za ka tambaye su ka ce wa ya halicci sammai da kasai, sai su ce maka Allah ne. Wannan ba mushrikai aka tambaya, mushrikai wanda aka ce da manzon Allah zai tambaye su, ya tambaye su wane ne ya halicci sammai da kasai, la yaqulunna Allah, da sai sun ce maka Allah ne. Kaga ka duba tauhidin rububiyya a jahiliya dama akwai shi. Sabanin yanzu mu akwai wanda mushrikan da in kai wasa wajen halittar sammai da ƙasa ma sai an ba musu ƙwarai. Akwai wanda zai ce akwai wanda yake da wani iko ko yake da wata kaddara ko kudura akan wata halittar da Allah ya yi. Kaga wannan jahilci ne murakkab. Aljahilul basit, ƙaramin jahili, shi an tambaye shi gaskiya zai faɗa. Da za ka tambaye shi wa ya halicci sammai da ƙasai, zai ce masa Allah ne. Amma mu yanzu mutane ana so a ƙwace wa Allah irin wannan ƙarfin, a jingina ga wasu mutane ko ga wasu aljanu ko ga wasu mala'iku ko ga wasu mutane da ake ganin sun isa, wanda kuskure ne. Sai kaga tauhidin rububiyya a wajen mushrikan Makka ya fi kyau akan irin mushrikanmu na wannan zamanin. Allah ya rufa mana. Qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Wannan Allah ya wata salƙini na kai kalmar alhamdulillah saboda sun faɗi abin da bi muqtadahu an kada su a matsayin khusum, abokin jayayya ne ka masa tambaya, wacce tambayar nan in ya faɗe ta ya yanka kansa, ba zai ka ce alhamdulillah ba, an gama da kai, ka faɗi gaskiya. Domin wanda ya halitta ya kamata shi ya kamata a bautawa, tunda yanzu kun yadda ɓangaren halitta, kun yadda Allah ne ya yi, to yanzu abin da ya rage mana, to wa ya kamata mu bautawa? Wanda ya halicci sammai da kasai ko wanda bai halicci sammai da kasan ba? Wannan shi ne abin da ya rage tambaya. Kaga a nan duk ayar da suka ba da ansa sai ta zo daidai da wace, in ba haka ba sun yi zalunci. Shi yasa Allah ya ce ka ce alhamdulillah, na gode Allah da ya sa kuka faɗi gaskiya, kuka kama kanku da kanku. Ko ku qul alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya halicci waɗannan sammai da kasai. Kamar kana jawo hankalinsu da me? Ga su da kuke mujadala da su, tunda sun yadda Allah ne ya halicci sammai da ƙasai, sai ka ce to wanda ya cancanta a gode masa, wanda godiya kuma ita ce farkon ibada, huwa Allah. Shine Allah sai ce ka ce musu alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Bal aktsaruhum la ya'lamun. Sai dai yadda lamarin yake, mafi yawa daga cikin su ba su da ilimi, ilimin su bai amfanar da su, jahilci ya musu katutu, sun tabbatar da gaskiya, amma me? Amma kuma an zo shirka sai su yi ishiraki da Allah. Baka mamaki inda Allah ya ba da labarin su: wa idza rakibu fil fulki da'aw Ya ɗan tangadi, ba sa kiran Lata, ba sa kiran Uzza. Lokacin gaskiya suke zuwa kai tsaye Allah, kai tsaye da Allah mukhlisin, kuma suna ikhlasi ma Allah ya wasafta su ikhlasi kawai, ba zancen Lata bala ba Uzza ba Hubal, ba zancen gunki. Amma falan ma najjahum ila al-barr idza hum yushrikun, ko fa minhum muqtasid, kamar da za ta zo ana da an tsallake kan tudu sai ya ce to kuma ai shi Allah yana buƙatar a samu jagaba, jagabanninmu ne waɗannan gumakan, su ne jagaba, su suke isar da saƙonninmu zuwa ga Allah, kuma su ma suna da wani matsayi wanda idan muka saba musu za su iya cutar da mu, ko suna da wani matsayi da in mun roƙe su za su amfanar da mu. Kaga sun yi zalunci a nan. A cikin tsakiyar teku ba su san kowa ba sai Allah. Da sun taka kan doron ƙasa sai su ce kuma waɗannan ai su ma mun sanya su ma na abu da illa liqarribuna ila Allah zulfa, sai ba komai ba ne ne ba abin da yasa muke bauta musu dan su kusantar da mu ga Allah ne, shamakai ne, su ne jagororin da za su kai mu wajen Allah. Yanzu ka rasa wanda zai kai ka wajen Allah sai abin da ka sassaka da hannu, ko wani gunki ma da ake yin sa da alawa. Sai an yi gunki da alawar dabino, yunwa ta ci wa shi mai gunkin, tsakiyar dare tashi dinga karyar gabansa yana cinyewa, kafin gari ya ya cinye gunkin tsaf. Kaga washe gari sai nemi wanda zai bauta ba. To irin halin da suke ciki ba kenan. Amma kuma ya yarda cewa washe gari yayi wani gunkin ya sake ajiyewa, wanda in ya zo zai iya yin salati, zai iya addu'a a gabansa, in ya ji yunwa kuma ya cinye shi. To wannan za ka bata ne. Shi yasa Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun, da yawa daga cikin su ba su da ilimi ne, jahilci ya musu katutu. Malamai suka ce an kasa su kashi biyu a nan wajen rashin ilimi. Akwai wanda kwata-kwata asalan ba shi da ilimi, shine aljahilul basit. Akwai kuma wanda yana da ilimin amma kuma iliminsa bai masa amfani ba, shine aljahilul murakkab. Yana da ilimi bai fahimci ilimin ba, ko kuma a'a ya bar ilimin, fansalakha minha, ya bar ilimin, ya zama aljahilul murakkab. Sai aka ce to a cikin wannan jahilai guda biyu wanne ne yafi sauƙi ne? Shi jahili basiti wanda kawai ya yarda shi jahili ne, ko wannan wanda yake da wani guzuri na ilimi amma kuma ilimin ya ajiye shi a gefe, shi kuma aikinsa daban. Sai aka ce la shak wanda za a fi zarga shi ne wannan na biyu wanda ya yi ilimi. Shi yasa Yahudawa a Ƙur'ani Allah ya fi zarga su akan Kiristoci, saboda su Kiristoci ubbadu ne. Kiristoci kawai abin da suka sani coci da waƙa da sallolinsu da irin addu'o'insu. Amma su Yahudawa suna da ilimi na shari'a, littafinsu cike yake da maganganu na shari'a kamar yadda Alƙur'ani yake. Amma dai da haka suka lankwasa, duk inda aka ga wata gaba da bata yi daɗi ba, wadda ba za a ji daɗinta ba, sai a lankwashe ta. Kaga wannan laifin su ya fi me? Sun zama jahilai game da abin da aka saukar musu da shi, domin sun canza abin da Allah ya saukar da su. Kuma sun zama jahilai game da Allah, domin da sun san Allah hakikanin sani da ba su saba masa ba. Saboda ka sai zama to sun zama juhalu al-murakkabun, su jahilai ne wanda jahilcin su mai hawa. Allah ya rufa mana asiri. Allah ce lillahi ma fi samawati wal ard, sani cewa abin da ke sammai da kasai gaba ɗaya na Allah ne. Wannan duk ana ƙara tabbatar wa su waɗannan mushrikan Makka ɗin ne su sani cewa wanda ya fi cancanta fa a bauta masa, yadda suka san alladhi khalaqa samawat wallazi khalaqa al-ardin shine Allah. To duk abin da ke cikin sammai ɗin da kasan kuma nasa ne. Shi yasa malamai suka ce khalqan wa tadbiran wa abidan, ma'ana halittan shi ya halitta, ba wanda ya taya shi. Tadbir, control ɗinsu, su rayu ko kar su rayu, kowanne da abin da zai samu masa na abinci, kifi a cikin ruwa, wani tsuntsu ne a wani wuri, Allah ne yake control ɗin ja zaga yadda zai ciyar da shi abinci ya rayu. Wa abidan, haka kuma bauta, suna bauta masa da lisanul hal da lisanul maqal. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa alam tara anna Allah ya'lamu ma fi yatafayyu dhilaluhu anil yamini wash shama'ili sujadan lillahi wa hum dakhirun. Allah yake bayani akan waɗanda ainihin wato dabbobi, ba ma dabbobin ba, har inuwarsu dukka suna bauta ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ayoyi da dama da suke nuna bautar sauran halittu ga Allah, sun ki ko sun so. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha, ko kaki ko kaso akwai inda kake bautawa Allah. To shi yasa aka ce in Allah ya ce lillahi ma fi samawati Wal ardi ko wa ma fil ardi, Allah madaukakin sarki nasa ne, shi ya halicce su, ba wanda ya taya shi. Sa'an shi yake control ɗin rayuwarsu gaba ɗaya, yake ba su arziki, yake ba su sha da ci da duk wani abu nasu. Wannan ma ba mata yi a ciki. Haka kuma dan haka shi ya kamata a bautawa. To amma a ta'atul khassa, bauta ta san rai wanda zan yi ina son Allah, zan yi da gamsuwa da abin da manzanni suka zo da shi, to wannan da'ar sai mu'minai su kaɗai suke. Amma akwai da bauta ta ko kaji ko kaso sai ka bauta wa Allah, wannan kuma dukkanmu da musulminmu da kafirinmu da duk wata halitta ma, bishiya ce, tsuntsuwa ce, tana wannan bautar. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara wannan, ko mun ki ko mun so sai mun yi wannan bautar. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki yana nuna su waɗannan mushrikan Maka su gane fa cewa gaba ɗaya komai nasa ne, don haka su yi sadu da su koma su bauta wa Allah shi kaɗai. Shi yasa ya ce inna Allah huwal ghaniyyu, sani cewa lalle Allah shine mawadacin nan. Aka kawo al ta al-ghani, cikakken mawadaci. Wadatar Allah ba irin wadata ta bace, ba irin wadatar ka bace, ba irin wadatar ɗan adam bace. Shi yasa wannan al din listighraqi jami'i anwa'il ghina, ya haɗe dukkan wata irin wadata. In dai sunanta wadata, to Allah madaukakin sarki ya wadata. Sai malaman tafsir suka ce wadatar nau'i biyu ce. Akwai al-ghinan bi nafsi, ya zama to yana da wadata, ko ya zama ghaniyun bi nafsihi, akan kansa ya wadata, ko kuma ghaniyun an ghairi, kuma ya wadata a waninsa. Akan kansa ya wadata, baya buƙatar wani abu. Tamam ne, cika ne, wal kamal. Allah ba wani lokaci a ce nan gaba zai yi kaza, wannan kazan shine zai taimaka masa ya samu fawa ko ya samu ƙarfi ko ya samu kaza. A'a, shi wadatarsa cikakkiya ce, ba ta buƙatar ƙari. Shi ita ce kalmar samadiyya da Allah yake ce Allahu samad. As-samad shine abin da yake ya cika, ya zama full, ba a ne ya zama ya cika, ya zama full, ba a iya ƙara masa. In ka zuba ma zai, kamar ka ce ka samo drum, in ka zuba ruwa ya cika, in ka ƙara ruwan ina zai je? Duk ya zai. Ba a buƙatar wani ruwa in ka zuba. To samadiyya kenan, Allah ya wadata, wadatar da baya buƙatar wani abu daga wani. Sa'an nan kuma ya wadata daga waninsa. Saɓanin wadata ɗan adam, duk yadda muka kai ga wadata muna buƙatar juna. Duk yadda ka kai ga wadata kana buƙatar mace wadda za ta taya ka rayuwa, kana buƙatar ɗa da zai zama kamar magajinka, kaga wadatar ka da saura kenan. Kana buƙatar la'alla ma mataimaki, la'alla kana buƙatar mai sharan gida, la'alla kana buƙatar direba, la'alla kana buƙatar, kaga ashe bukatunka kai duk da ka wadata, wadatan su na suna ne, amma kana da buƙata zuwa ga waninka. Idan aka ce duk an kwashe waɗannan, ba ɗaya ba matar taka, a barka kai kaɗai zallanka, za ka ji daɗin rayuwa? Duk abin da ka tara ba za ka ji daɗin rayuwa. Kaga ashe wadata ɗan adam wadata ce kashashiya, dole yana buƙatar taimako. Shi yasa Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa waja'alna ba'dakum li ba'din sukhriyan. Allah ya ce mun sanya shashen ku su zamanto masu taimakawa shashi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya ko wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriyan. Saboda wasu su yi wa wasu hidima, mai tonon, mai gini, mai tonon masai, mai tonon bohol, mai tonon rijiya, mai gina bene, mai fenti, mai wane ne, duk ni ɗai zai duk kuɗin ka kai kaɗai za ka yi wannan? Ba za ka iya ba. Wanda zai je ya maka noma, abincin da za ka ci ma la'alla kana buƙata sai an maka noma a kama. To wadatar Allah ba haka ba. Shi wadatar Allah baya buƙatar wani angle da ake buƙatar wani ya zo ya taya shi, babu. Dan adam kwa duk yadda ya kai wadata sa nisbiya ce, nisbi ce, ma'ana ya samu abin da zai sahale ta wannan hanya zai samu taimako wani ya zo ya masa. Inda za a ce za a yi tawaye, ma'aikata su ce ba za su yi aiki ba, kowa sai ya fito ya yi wa kansa, kaga akwai matsala ke. Yanzu da masu kai sharan mu na garin nan kakaf su haɗa baki su ce ba wanda zai kai shara ai wata 3, ya kake ganin? Ce ba gidan da za a fitar da shara, yau masu shara sun kare a garin, ko leburori sun kare, ba gidan da za a kwasa, za a kwashe masai, ya kake gani? Kaga ashe dan adam madaniyun ne bi tabi'i. Mu wadatar mu tana buƙatar juna, shi kuma Allah wadatarsa ba ta buƙatar wani. Shi yasa Allah ya kawo al ɗin nan, huwal ghaniyyu. Sa'annan kuma ya kawo kalma ta gaba, Alhamid. Kaga a nan an sake maimaita irin waccan da muka karfasa, wadda kalma ce malamai suna cewa ba ta haɗuwa sai a wajen Ubangiji shi kaɗai. Sifofi ne guda biyu, idan sun haɗu za su ƙara sifa ta uku. Kalmar ghina wadata, kalmar hamdu yabo da godiya. Idan sun haɗu za su ba da me? Za su ba da wata sifa wacce ba a iya haɗa ta sai ga Allah ɗin. Wadatacce, godacce, wadatacce abin godewa. Shi akan kansa yana godewa wanda suka bauta masa. Ba haka ba ne? Lakin rasikhuna fil ilmi wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Sai ce me? Wal muqimina as-salah. Malamai suka ce a nan godiya yake ba, ina godewa masu tsaye da sallah, ina yaban su. Kaga Allah Hamidu ne a nan, bi ma'ana alhamidu. Da kayi dan kaɗan sai Allah ya gode maka. Allah baya rena abin da kai. Anan ya tabbata. Shi kuma mawadaci ba irin mawadacin mutum, za ka yi abu in kai wasa kana yi ma ana maka tsawa, saboda sai an nuna maka izza da isa. Wannan ɗan adam ke. Shi ko Allah ɗan kaɗan ɗin da kai sai ce na gode, abin da na sa kai ne na gode. To Allah shi mai godewa ne, kamar yadda kuma ya zama dole shi kuma a gode masa. Kuma godiyar Allah da yabansa ba ta da alaƙa da irin godiyar mutum sai ya maka abu ka ce na gode. A'a, shi Allah wani abunsa za ka gani kawai ka ce kai mun gode wa Allah. Kawai halittarsa yadda yake controlling ɗin duniya, kawai in kai tunani ka ce kai Allah mun gode maka, Allah ya rufa mana asiri. Yanzu yadda muke nan da a ce gaba ɗaya dare ba rana, yaya za mu fita neman abinci? Ashe da ya canza dare da mai rana ta zo, rana ta zo, dare ya zo, ashe wata ni'ima ce babba. Kaga wannan a nan baka buƙatar ne, baka buƙatar a ce wani abu, godiyar Allah tilqa'iyan zai zo maka. Shi yasa Allah sai kawo kalmar siga ta me, ta mubalagha. Inna Allah huwal ghani, shi ya wadata, alhamidu kuma godajje ne cikin halittarsa. Shi yasa wani malamin malaman tafsiri suke cewa huwal ghaniyul Hamidu fi sun'ihi, godajje ne abin godewa a duk abin da ya halitta, a duk sana'arsa. Malam Usaimin ya ce a'a, ba duk sana'arsa kadai ba, za a ƙara fi sun'ihi wa shar'ihi, a shari'arsa ma. Duk abin da Allah ya ce haramun ne, in ka bibiya sai ka ga illar haramun ne. Duk abin da Allah ya ce halal ne, in ka bibiya sai ka ga illar halal ne. Duk abin da Allah ya shar'anta sai ka ga baya shar'anta abu haka kawai kara zubi kai tsaye, sai da wata hikima a ƙarƙashi, wadda tafiya in ta tafiya, bincike idan ya bincike, muna iya gano wannan hikima. Wata hikimar kuma mu gama binciken mu tsaf, Allah ya bar wa kansa sani, kuma akwai hikima ɗin. Da haka ƙwarewar da godewa da za mu yi wa Allah halittun da ya yi gaba ɗaya, wannan Allah Maɗaukakin sarki abin a gode masa ne. Haka kuma a shari'ar da ya shar'antar mana, nan ma abin a gode masa. Ba ka gani yanzu ka ɗauko muharramat minan nisa da ya ce wani ba zai auri wance ba, wance ba za ta auri wani ba. Ba ka ga akwai hikima a nan ba? Idan da za a tsaya a maka bayani me yasa aka ce ba za ka auri kanwar matarka ba take ka haɗa su, tunda waɗanda aka haramta ma kala biyu ne, akwai mu'akkata, akwai abadiyya. Wannan an haramta maka ita har abada, duk duniya in ba mace ba za ka aure ta ba. Yar wanka, yar yakka, yar wa, jikar wanka, jikar yakka, jikar jikar yakka, in dai yakka ce uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya har abada, ko wanka uwa ɗaya uba ɗaya ko ƙani, wannan har abada ne. Sai aka kamo wasu aka ce a'a, wannan kuma ɗan tayin lokaci ne, in wance tana nan ba za a tuba ba. Matarka tana da ƙanwa, ba zai taɓa haɗuwa ka haɗa matarka da ƙanwa a lokaci ɗaya ba, amma ita temporary ne. Me yasa aka yi haka? Kai ina ka tunanin yanzu da zai yi aka haɗa yadda jahiliya suke su auro tagwaye Hassana da Husaina a haɗa da a ɗaki ɗaya, ya kake gani? Allah kuma sai ce ai zumunci. Yanzu zumunci ya zai tsakanin waɗannan biyu, kuma kai ne mijin, za ka iya haɗa su zumunci? Wallahi duk dabararka, duk irin abin da ba za ka iya sa su zumunci ba. Kuma 'ya'yansu ba, idan da za a kowace ta haihu, 'ya'yansu za su yi wannan zumuncin? A'a, kaga wannan ɓangaren an yi cancel ɗin zumuncin da Allah ya ce ai. To sai ce a'a, idan suna tare saboda kishi, wani abu ne halitta ce Allah ya cikin mata, sai ce kar a haɗa su. Amma idan ba ɗaya, za a iya kawo ɗaya.
Ba ɗaya ta mutu ko ta fita a gidan, to ɗaya za ta iya zama. Sai ka ga cikin ikon Allah ‘ya'yan ba za su yi wannan gaban ba. Sai a ce ai babar mu aka fara aura, da ta fita ko da ta mutu sai aka auro ƙanwarta, saboda ka ‘ya'yan ƙannan babar mu ce kuma baban mu ɗaya. Kaga zumunci ya ƙara ne, ya ƙara haɗi. Ka duba wata hikima, sai kaga yaran a junansu suna son junansu fiye ma da sauran 'ya'yan matan da ya auro daga wani wuri. Amma da tare suka zauna fa da uwar, kaga ba za a yi wannan zumuncin ba. So duk abin da Allah ya hukunta, ya ce haramu ko ya ce halal ko ya ce kaza, akwai wata hikima wadda ya kamata a gode masa a cikin wannan. Allah shi kaɗai shi ne abin godewa, shi ne kuma godadde. Kuma ka sani cewa Allah ya wa ɗan adam gata da ya ainihin wato halicce mu gaba ɗaya a wannan, sai ya halicce mu mu dan shi. Mu da ya halicce mu yayi dan mu bauta masa. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sa'an sai ya halicci kuma sauran halittu gaba ɗaya na duniya fa, su kuma dan wa aka halitta? Dan mu. Ka san dan adam Allah ya girmama shi kenan. Babu wata halitta a sama take ko a ƙasa wai ba dan ɗan adam ne aka yi ba, haka ba. Allah ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk abin da ke sammai da kasai naku ne. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Kaga wannan an yi generalizing ba, babu wani abu za a shirya. Duk abin da ka gani a doron ƙasa za ka iya amfana sa, za ka iya amfani da shi. Kaga ɗan adam ɗan gata ne ke. Duk wata halitta da duk wani tsiro na bayan ƙasa naka ne kai. Shi yasa malamai suka ce mantiqatul mubah tana da faɗi. Abin da yake mubahi ne yana da faɗi, abin da yake haramun ne ɗan kaɗan ne saboda rahamar Allah. Sauran duk halal ne, amma sai aka ce ɗan abu kaza kaɗan shine haramun. Amma duk da haka ɗan adam sai ya bar wancan 99.9 na halal, sai ya zo shi ɗigo ɗayan nan da aka ce nan ne haram ɗin, Allah ya ce kar ya yi. Shi kuma kawai shaidan sai ya zo ya sa shi a wannan round ɗin, wannan ɗigo ɗayan, ya ce wai wannan shi zai yi. In ka duba abin da aka halalta mana da abin da aka haramta mana, in kai wannan percentage ɗin haka ne, 99.9 duk halal ne, abinci ne, abin sha ne, duk halal ne. Amma wani sai ya ce ba zai taɓa wannan ba, kawai shi giya yake so, sai ya sha giya. Haka a mata, matan da aka halatta a aura ba za su kirgu ba. In ka haɗa su da irin waɗannan ƙananan da aka ce ‘yan uwanka, ‘ya'yan ‘yan uwanka da waye, in ka duba ɗan ƙaramin cycle ne, in ka haɗa ma bai kai har 99.9 ba, bai kai ɗigo ɗayan ba. Amma ɗan adam sai ya ce shi wannan ɗin zai yi. To kaga akwai matsala wanda a ɗan adam Allah ya halatta masa abubuwan da zai iya jin daɗi da su, sai ya bari kuma sai ya yi wani saɓon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau anna ma fil ardi.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم.
Ma khalq.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, da duk abin da ke kan doron ƙasa na daga bishiya an bai da shi alƙalami, an fere shi. Wal bahru yamudduhu ko yumidduhu, duk qira'a ta zo. Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Manyan tekuna su ne albahar, kamar ocean ocean ɗin nan, a ce gaba ɗayansu su kuma tawada ce. Duk abin da ke kan doron ƙasa na bishiya kuma an fere ya zama alƙalami. A samu marubuta, su kuma kowa ya ɗauko abin rubutu, a zauna a yi ta rubutawa har sai kogunan gaba ɗaya, Atlantic Ocean, Pacific Ocean, wane ne ocean, duk sai sun ƙare, sun tsane, a sake zuba wani irinsu su tsane, a sake zuba wani har sau bakwai. Duk ana rubuta kalmomin Ubangiji game da halittunsa, ilimin da ya yi game da halittun da ya yi, ma na fidat, da ba za su ƙare ba kalmomin. Wannan yana nuna maka gazaratul ilm, yawan ilimi na Ubangiji akan halittarsa. Wannan ba ana nufin halittar da ya yi ne, ba wai wanda bai yi ba, ba wanda kuma yake cikin gaibinsa ba, a'a, Akan mu da aljanu da mala'iku da sauran, a ce zai ba da labari akan mu, akan abin da ya yi tun daga farkon ɗigon maniyinka har zuwa ƙarshenka, da abin da za ka yi da kaza, a rubuce shi tsaf, da abin da zai faru, da irin wannan abubuwan da ake na rashin zaman lafiya, Boko Haram da sini da duk, a rubuta komai da ma'al ɗin abubuwa. Allah ya ce da sai kogunan nan sun kare tatas, kalmar Allah ba ta kare ba. Kaga a nan zaka gane wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. Duk rubuce-rubucen da za mu da researches da muke yi da wane ne da muke, lalle hakika dan kaɗan ne. Domin yanzu da Allah zai buɗe maka kundin wata bishiya, a dinga maka bayani a kanta da magungunan da take, da ba za ka iya ainihin wato ɗauka ba. Shi yasa sai kaga duk research da za mu yi, la'alla a cikin abubuwan da ta kunsa guda 90 da 100, la'alla guda ɗaya muke. A ce an yi research, an yi conference akan bishiyar kaza, tana ba da kaza, tana ba da kaza. To abin da Allah ya kumsa a cikinta, la'alla a 100 ne yanzu aka samu ɗaya. Malaman duniya da manyan dakatira da farafisa ake ta ƙoƙarin tattaunawa akan fa'idar ta game da ɗan adam. Sauran 90 da wani abu suna nan, Allah ya ba su a wajensa. Wala Allah sai nan gaba wasu jil ɗin sun zo, generation kenan, za su sake wani sabon binciken, sai su zaƙulo ma'ana ta biyu. Nan ma sai a ce to ai banda kaza dama tana kaza. Kuma muna gane irin wannan, za ka ji da an yi bincike akan wani abu, a ce yana kaza, sai kaga sabon bincike na biyu ya zo, an sake gano wani abu. Wannan ke nuna mai raunin ilimin dan adam. Duk irin ilimin da muke da shi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, aka ce duk yawan iliminka akwai wani mai ilimi game da kai. Wannan a junan mu ma kenan, ballantana kuma ilimin Allah. Malamai suka ce wannan ayar tana nuna yawan ainihin wato ilimin Ubangiji da gazaratu ilmihi game da ainihin wato halittunsa da ya halitta. Allah, wato kalmomin Allah ba za su taɓa karewa ba game da bayani akan halittarsa. Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwaye ne gagara koyo, hakimun, kuma Allah gwani ne game da abin da ya halitta da kuma abin da ya kaddara. Da haka Allah madaukakin sarki ya hukumu la mu'aqiba li hukmi. Kuma Allah ya ce kullun fi kitabin min kullun fi kitabin mubin, ma farratna fil kitabi min shay. Wannan fa wanda aka rubuta ma kenan a cikin littafin maqadir na halittu gaba ɗaya, yana na a cikin lauhil mahfuz. Allah ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Dan haka kada ka ga yawa da yawan halittun. Wani yanzu idan ya duba yawan kiyashi kawai a duniya, kiyashin da ke garin nan kadai ba za mu iya kirge su ba, da yawan halittu da kuma yadda muke, to sai aka ce da yawan ɗan adam ɗin da yawan mutane da aljanu, sai ka tunanin to yanzu yaushe za a yi wannan hisabin? Ta wani wai an ce za a yi hisabi kafin rana ta fito, sai ya ce aba yanzu rigimar kasuwar ina ne ma kaɗai ai ta isa. Ai shi a irin lissafinsa na me, a irin lissafinsa na ɗan adam. Kuma yanzu alhamdulillah, yanzu bincike ya kawo mana abubuwa wanda suke nuna mana abun nan haka ne. Yanzu a kwamfuta idan ka sa masa duk wasu matsaloli, misali abin na calculation ne da lissafi da fitar da result da wane ne, danna ba za ka yi enter ɗin nan tak, za ta baka result. Ka sa mata abubuwan da kake so ka sa, sai ka tambaye ta kawai, ka danna enter, sai ta baka mai. Kuma mutane ko da sun kai miliyan, wallahi sai dai kaga ta fitar maka su far. Wannan bai zama ka illa ka kalam ka nafsin wahida ba, kaman abu ɗaya ne kawai aka danna, aikin da sai kayi gumi, kayi shekara, kayi watanni kana yi, yanzu da zaka hada a lokaci ɗaya ka nemi ta baka amsa, sai ta baka. To shine Allah yake nuna mana wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Umarnin Ubangiji idan ya tashi na tashin alkiyama kaman kiftawa da bismillah, kaman kiftawa ido ne. Tashin alkiyama la ta'tikum illa baghta. To shine a nan Allah yake cewa ma khalqukum wala ba'thukum, da halittarku da tayar da ku ranar alkiyama, illa ka nafsin wahida, kamar rai ɗaya ne. Allah zai ce ku tashi, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Wannan kun din shine kamar buga wannan enter din, kun fa yakun. Allah da ya ce abu shikenan an gama. Allah madaukakin sarki yana da wannan ikon, kuma haka zai yi, haka halittar mu yayi halittar mu, haka kuma yayi halittar ainihin wato zai tashi mu ranar alkiyama. Lokaci ɗaya zai yi umarni kuma sai mun tashi, kowa ya tashi tsuru tsuru. Fa idahum innama hiya zajratun wahidatun fa idahum yanzurun. Tsawa ɗaya za a yi, shikenan an gama. Sai kaga kowa ya tashi ya miƙe ya yi tsilli tsilli yana jiran ina za a je. Allah ya rufa mana asiri. To shine Allah madaukakin sai ya ce inna Allah sami'un, lalle.
Allah mai ji ne game da duk zancen da kuke tattaunawa da kuke game da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kawowa na irin abubuwa na mamaki na ajaib. Yana jin ku, basir, kuma yana kallon abin da kuke yi. Da haka Allah duk abin da muke ciki ya sani, kuma lokaci ɗaya zai tayar da mu, a lokaci ɗaya za a gama duk wannan aikin. Allah bai zama wa ma zalika ala Allah bi aziz, ba wani abu ba ne babba a wajen Allah. Da haka ba abin da ya rage sai mu saurara. Duk abin da muke rekodin ɗinsa ake ana sanya shi, da an gama kuma lokaci ɗaya za a danna shi ya fito mana. Yaya kake tunanin adadin yawan mutane da Allah zai ce lokaci ɗaya kowa za a jefa masa takardarsa, kuma kowa takardarsa za ta je ta same shi ya kama ta da hannun hagu ko da hannun dama a wannan lokacin, kuma kowa ya karanta takardarsa a cikin wannan lokacin, ujala fil ujala? Sai ka ga wani abu ne kamar ba zai yiwu ba, amma Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa lamarinsa fa kunne fa yakun. Allah ya samu gani. Na'am.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Alam tara, ai kana gani, wannan kalmar kullum mun faɗa takrir ne, ai kun riga kun sani, anna Allah yulijul layla fil nahar, Allah yana shigar da dare cikin yini, wa yulijul nahara fil layl, ya shigar da yini cikin dare. Muna cikin tafiya yanzu da wannan hasken, kafin a ce wani abu nan da awa ɗaya sai dai ka gani, sai dai ka mun nisa cikin dare. Ta yaya abun ya zo ba mu sani ba. Yadda ka san bargo ne, mutumin da ya rufu da bargo ake yaya bargon, ana janye bargon kamar yini kenan, gari yana wayewa. In lokaci kuma sabon bargo yana zuwa, ana sake lulluɓa maka wani sabon bargo. Haka Allah yake tafiyar da abu, yana ta tafiyar da shi haka. Yulijul layla fil nahari wa yulijul nahara fil layl. Ka rasa ta ina abun ya kasance oho, lamari ne na Allah. Kuma sarmadan tintin iyaye da kakanni haka abin yake, bai taba canzawa ba, system ne bai taba samun tasgaro ba, ba a taba samun zuwa wata ran an samu abin bai yi haka ba. Kaga wannan ma ya ishe ka cewa ka san cewa Allah madaukakin sarki ɗaya ne, kuma hayyun ne la yamut, cewa raye ne baya mutuwa. Shekara miliyoyin nan da aka yi duniya haka system ɗin yake tafiya, kuma ba ya rashin lafiya ba da za a ce wata ran an taɓa samun wata ran an yi rashin lafiya, daren da ya zo sai ya tsangare, ko yinin da ta zo sai ta tsangare, ba a samu. Wannan Allah madaukakin sarki nuna kaddararsa na juya dare da rana, kuma ni'ima ce. Wa sakhara shamsa wal qamar, kuma ya hore rana da wata suna gudana, kowanne kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana da magudanansa. Kullum yajri ila ajalin musamman, kowanne yana gudana, dare da rana na aiki, wata da rana suna fitowa su faɗi, wata ya fito, rana ta fito, wata ya maye wurinta, haka su ma suke exchange. Allah ce ila ajalin musamman, amma kowanne fa yana da ni akwai time ɗinsa, kowanne akwai rana alƙiyama idan ta zo kowanne zai tsaya, aikin zai tsaya cik. Allah karfa mana asiri. To shine Allah ce wa anna Allah bima ta'maluna khabir, kuma Allah ƙwararre ne, cikakken ƙwarewa na sani akan duk abin da kuke tsorota. Kamar wannan tsoratarwa ne cewa duk abin da kuke ɗin ya sani, kuma zai ba ku labari. Wannan tafiyar dare da rana ɗin, juyawar dare da rana za ta ƙare, wata ran za a je end, da an zo ƙarshe shikenan fa, sai kuma ba da labarin abin da kuke aikatawa a cikin wannan ranakun da daren. Wasu suka fassara cewa yulijul layla fin nahar ana nufin imtidad ne biziyadati wan nuqsan, wanda tafsiri ne na malamai, Ibn Kathir ya kawo da sauransu, wanda tafsiri ne kamar a daraja ta biyu. Wancan na farko da muka faɗa shine babban tafsirin da malamai suka ɗauka a kai. Suka ce ilajul layli fin nahari yana nufin ana samun ƙaruwa, wata ran sai ka samu yini ya fi tsayi, an yi awa 14 yini, da 14 duk dare ne, kama a ce lokacin sanyi kenan ko, sai kaga an gutsure, an yanke wani abu na cikin dare an sa shi a cikin yini, ko an yanke wani abu na cikin yini an sa shi a cikin me, an sa shi a cikin dare. Shine ilajul laili wan nahar. Kuma kowanne da Allah ya yi yana da hikima. A lokacin da ya yi wancan, akwai wasu dabbobi da halittu da suke samun ainihin wato tagomashi a wannan canjin da ake yi. Yadda malamai suke faɗa cewa akwai dabbobin da idan aka samu canjin yanayi, sanyi ya zo, to suna mutuwa daga ɗabi'arsu, ba sa iya jurewa a sanyi. Kuma da an samu jinkiri, wannan sanyin bai zo ba, an samu wannan tsawon daren, to za su iya cutar da abincin ɗan adam, ko su cinye, ko su lalata, ko su cutar da ɗan adam. Canjin wannan yana sa lokacin su kuma time ɗinsu ya ƙure, sai su mutu. Sai a bar dabbobin da halittun da su kuma za su amfanar da wannan tsirran da abincin da muke ci. Haka idan lokacin zafi ya yi, akwai waɗanda za su tafi, inda an bar su zafin bai tafi da su ba, suna nan za su cutar da ni da kai da gaba ɗaya da ɗan adam. Amma sai kaga sun mutu. Allah saboda maslaha ta da maslaha ka yi wannan, amma duk da haka ba mu sani ba. To ashe juyin dare din, wannan yafi wannan tsayi, wannan yafi wannan tsayi, wata hikima ce, ba wai kawai time din ba ne tsayin lokacin, a'a, suna da yana da alaka da shuke-shuke da Allah, shuke-shuken ɗan adam, abin da muke shukawa, alkama ce, shinkafa ce, da waya za ce wata ta fi son lokacin sanyi, wata ta fi son lokacin zafi-zafi, wata ta fi son. To wannan juyawan hikima ce, shi kuma Allah ya kaddara da asbab. Inda ya so koyaushe sai ta yi, inda Allah ya so duk abin da muka shuka duk lokacin da muke so sai ta yi. Amma saboda Allah yana so ya koya mana al'akhdhu bil asbab, tasirin abubuwan da suke da illoli, sai ce to lokacin zafi kaza zai yi, lokacin sanyi kaza zai yi. Sai kaga wata shekara an samu kaza da yawa saboda an yi sanyi da yawa, wata shekara an samu kaza da yawa saboda an yi zafi da yawa. Dukkan biyun maslahar waye? Maslaha ta ce, maslahar ka ce, maslahar ɗan adam ne. Saboda haka ashe hikima ce ta Ubangiji, idan ya so ya ba mu sai ya ba mu. In ya ai so ya za daga cikin abin da ya so ya ba mu shine wannan juyawan dare da rana din. Sai kaga abubuwan da muke buƙata suna tafiya yadda muke so, kuma suna amfanar da mu. Abin da inda bai yi ba za mu samu cutuwa, sai kaga canjin ya kawo ya zama rahama gare mu. Yanzu baka ga ba lokacin da ake, ina jin bara ne da aka yi wannan cutar, abin cutar da ta dame mu. A lokacin ina jin lokacin zafi ne, Allah Allah ake, Allah Allah mutane suke a fara ruwa. Saboda ga ɗabi'a da irin waɗannan abubuwan ƙananan cututtuka in sun zo lokacin zafi da sankarau da waye da waye, da ruwa ya fara sauka shi kenan an gama. Wata iska ce Allah yake huro ta, ita kamar hure abin take, sai kaga da an fara ruwa abin ya tafi. To a wannan lokacin sai mutane suka ɗauka cewa ai wannan inda irin wannan cututtukan ne da muka saba, jira muke kawai Allah ya saukar da ruwa, da an fara ruwa insha Allah abubuwan za su canza. Kaga ashe canjin yanayin da canjin wato dare da rana da damana da sanyi da kaza ɗin nan, wato wata maslaha ce ta wataka wadda Allah ne cikin rahamarsa, inda ya so idan ya riƙe wani abin in ya zo duk sai mu sha wahala. Amma tafiyar da shi din da yake sai ya zama to gare ni rahama, gare ka rahama. Wannan shi ma Allah madaukakin sarki yana bayyana wa waɗannan Qurayshawan Makka wadda ba su yarda da Allah ba, cewa su gane cewa juyin da Allah yake na dare da rana da kaza ɗin nan, lalle hakika wannan ni'ima ce Allah madaukakin sarki yayi. Wa anna Allah yamata wa zalika bi anna Allah, zalika bi anna Allah huwa al-haq. Wannan kuma Allah yayi haka ne dan shine Allah. Al-haq bi ma'ana huwa al-ilahu al-haq. Duk sauran boje ne, ba wani gunki ko Lata ko Uzza ko Hubal ko duk wani gunki da ake tunani da za ta iya wannan. Ba wata rana da ake bautawa da za ta iya wannan. Ba wani ko wata wuta da masu bautar wuta suke bautawa da za ta iya wannan. Wanda zai iya kawai shine alhaqqu na gaskiya, ubangijin na gaske shine zai. Wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Duk wanda ka kama in dai ba Allah ba ne, to ka kama ƙarya, ka kama abin da yake baya iya sarrafa kansa da kansa. Kaga wani ana wayar da kan susuwa su waɗannan Qurayshawan Makka da kuma duk wani wanda bai yarda da Allah ba, cewa irin wannan juye-juyen halin da yanayin yadda Allah ya sanya rana da wata suna tafiya cikin ainihin falak, kowanne yana nutso nutson da Allah ya so ya yi, kullum fi falakin Saboda a samu canjin wannan yanayin. Akwai wani gunkin da zai iya? Babu. Akwai wata ranar da za ta iya? Babu. Akwai wani aljannin da zai iya? Babu. Akwai wani mala'ikan da zai iya? Babu. To Allah yana ƙara tabbatar maka da me? Da kudurarsa ne a nan. Shi yasa Allah ce zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Tunda an tabbatar ba za su iya ba, sun zama allolin ƙarya kenan. Wa anna Allah huwa al-ali, kuma Allah shine madaukakin nan wanda ba a isa a cin masa ba, al-kabir, kuma shine mai girman nan wanda dukkan wani ƙasa yake. Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Duk wanda kake gani da wata girma a cikin halittunsa, to girmansa ba girma ba ne a wajen gidan mutane ne ke ganin girmansa. Wannan shine tauhidi ne ga su waɗannan Qurayshawan Maka. Allah ya ƙara tabbatar da haka ne. Sai ya sake tuna musu wata ni'ima, ya ce alam tara.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa idza ghashiya.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da tambaya, alam tara, ai ka gani kuma kuna gani da kai mai karatu da wanda ake karanta alqur'ani a gabansa, annal fulka, cewa jirgin ruwa, tajri fil bahri bi ni'matillahi, tana gudana, tana motsi, tana tafiya akan kogi da ni'imar Allah. Wane ne ni'imar Allah din? Shine iskar da yake turowa. Huwa alladhi yursilu riyaha, ko Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaba. Wannan ar-riyah din da Allah yake turowa iska ce, karamar iska, ba mai ƙarfi ba, saboda ta zama ni'ima. Domin da Allah ya turo guguwa, yaya za ta da jirgin? Kifar da shi za ta. Ashe ni'imar Allah ne sai ya sanya mai yusayyirukum, sai kaga yana sanya ainihin wato jirgin yana tafiya cikin nutsuwa. Iska ce mai ni'ima take tura jirgin ba tare da ya samu matsala ba, na cikin jirgin ba zai tsorata ba. Shi yasa Allah ce bi ni'matillah. Shi yasa aka ce ni'amillah, in ka samu ni'ima aka idafata zuwa ga ismul al-zahir ta'ummu, ba ma'ana bi an'umillah. Ni'imomin suna da yawa. Ni'imar tafiyar jirgin ba tare da yayi sinkin ya fada ba, ni'imar iskar da ba ta da ƙarfi, kaga jirgi kamar masallacin nan girmansa, amma iska ce take tura shi a hankali a hankali, sa'an nan ba tare da an samu hatsari ba zai tsallake wannan kogin ya je inda ake so. Wallahi wannan abu ne zaka kamar sihiri, wanda idan ka dora kanka kai ka taka ruwan nutsewa za ka yi. Amma sai ga jirgi kawai dan an masa plan ya yi wani shape, an yi shaping ɗinsa, kana nufin wannan ne ya hana shi nutsewa? Wallahi ba haka ba ne, ni'imar Allah ce. Babu wata aya wadda za ka ganta a zahiri irin sai ka je bakin ruwa. Duk wanda zai je ya shiga jirgin ruwa zai sha mamaki. Sai ka ga jirgin ruwa an ɗora masa kaya ninkin baninki da motoci da mutane, wai kuma an shiga ciki kuma ba zai nutse ba. Alhali idan da wani abu zai faɗo daga sama, ya saukakar ruwan nutsewa zai yi. To me yasa bai nutse ba shi jirgin ruwan? Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Allah ya ce daga cikin ayoyinsa wanda suke tabbatar da ikonsa shine tafiyar da manya-manyan jiragen ruwa kamar dutse, shine kira su kal a'lam, yadda ka san manya-manyan duwatsu. Shine alam, alam jam'u alam ne, dutsen da zaka iya hango shi daga nesa, kamar a ce Goron Dutse ko Dala. To shine ya ce jiragen da suka kai wannan tudu yana tafiyar da su akan ruwa. In ya sha yuskinin riha, da Allah ya so, sai ke nuna maka kuma wani abu na science, iskar nan ita take tafiyar da abu, take hura abu. Da ya so yuskinin rih, sai ya dakatar da iska cik. Kuma ana samu haka, ana samu. Shine ai da awon laha mukhlisina lahu, suna tsakiyar teku sai iska ta ɗauke, shikenan an je wani wuri yanzu ba iska mai hura jirgi, kaga jirgin tsayawa zai in ya tsaya kuma nauyinsa zai bashi, zai sinke, zai shiga ƙasa. Shi yasa Allah ce in ya sha yuskinin rih fa yadhlalna rawakida ala dhahri, da sai su tsaya kawai a daskare akan doron ruwan.
Allah ya ce wannan aya ce li kulli sabarin shakur. To a nan shi ne yake maimaita irin wannan cewa annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah li yuriyakum min ayati, dan ya nuna muku irin ayoyin Allah, alamun wanzuwar Allah da kwarewarsa da gwanintarsa. Inna fi dhalika la ayati, lalle a cikin tafiyar jirgi akan ruwa akwai ayoyi li kulli sabarin shakur, ga dukkan mutumin da yake da yawan haƙuri wajen lura da ayoyin Allah, shakur mai yawan godewa game da ni'imar Allah. Ka san wani ba zai gane haka ba, wani sai ya hau jirgi sau 15 bai taɓa fitowa daga jirgin ya ce alhamdulillah ba. Sai ga kawai ai yanzu wannan wani ci gaba ne, an samu ci gaba, jirgin yanzu mai injin ne. Wallahi ba injin ba ne, abin ya fi ƙarfin injin. Ya kamata kana fitowa ka ce alhamdulillah, kuma ko jirgin sama ka hau ka ce alhamdulillah, la haula lana wala quwwata illa billah. Ba dabara ka ba ne, ba tsamin ka ba ne, Allah ne ya tsagar da kai, Allah ne maka karama, ya maka baiwa, zaka tashi sama ka sauka, zaka hau jirgin ruwa ka fito lafiya. Wannan lalle shi yasa Allah ya ishara dukkan wani mai yawan haƙuri, mai yawan godewa Allah, akwai aya a wannan. Wa idza ghashiyahum mawjun kadhulal da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan aka samu igiyar ruwa shine al-mawju. Wasu ka ce mawju ɗin nan ismi ne na jam'i, saboda guda ɗaya maujatun ne, ita ce guda ɗaya, shine igiyar ruwa, wannan waves da ke tafiya. To shine Allah sai yake buga misali, wa idza ghashiyahum mawjun fil kadhulal ko da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan aka samu wannan maujin ya zo yadda ka san giragizai, kaga wannan wani tashbihi ne wanda bai san ruwa ba zai sani ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan tsakiyar tangararar sahara ne, amma wa ya faɗa masa maujin yana zuwa, akwai waves a cikin ruwa, kuma waves ɗin nan yana kama da hadiri a tsakiyar kogi. Idan wannan igiyar ruwan ta zo tana rufe wurin ne kamar an gangamo hadiri. Shi yasa Allah ya ce kazzulal, kamar gajimare ya haɗo. Da sun ga wannan in ta zo ta shafi wannan jirgin nasu, me za su kifewa za su ko su a lokacin da Allah mukhlisina lahu, ya Allah, ya Allah, Allah ka raba mana asiri. Ka san hawa jirgin su ya fi hatsari irin namu ma. Mu yanzu manyan tekuna sai kaga in dai ba lokacin da ka wannan ba, kafin kaga wannan maujin mai hawa sama wanda tudun ya fi tudun benen masallaci ya doso, kuma fadawa zai, ya sake yin ƙasa, ya sake haɗa wani, ya sake sama, yana yin wave. To wannan abin ne shine Allah ce in sun zo sai kaga kaman gajimare ne ya tudu, jirgin yana can ƙasa, nan kuma ruwan yayi sama, inda ruwan zai fada kansa shi an gama. A wannan lokacin ne ba abin da za su kira sai Allah, babu Lata babu Uzza. Da'aw Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila al-barri. Amma idan Allah ya tseratar da su suka haye, jirgin bai nutse ba, faminhum muqtasid. A cikin su ana samun mutumin da yake mai kirki, ya tsaya akan addini, shine muqtasidun, ya tsaya yana bautawa Allah, yana ikhlasi, yana tauhidi. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda suke jayayya da ayoyin mu a irin wannan halatin illa kullu khattarin kafu, sai mutumin da yake mai yawan jayayya, mai yawan butulci. Ana fita sai ka ce a to ai ba matsala, ai yanzu wancan kaza ne, wannan kuma ai gumakanmu ne, li yuqarribuna ila Allah zulfa. Sai kaga an fara fassara. Amma a da can a cikin ruwa fa, me yasa bai ce ba? A lokacin babu su ne, ko gumakan ba sa shiga ruwa su tsamo ku a lokacin ku yi tauhidi, in an zo waje kuma ku fara magana cewa sun isa. To wannan shine Allah madaukakin buga misali cewa babu wanda zai jayayya da irin waɗannan ayoyi na Ubangiji sai mutanen da suke da yawan musu, mutanen da suke da yawan butulci. Allah ya rufa mana asiri. Na'am.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Idan aka kira wannan kalmar tana magana ne da musulminmu da wanda ba musulmi ba. Wannan kiran ya shiga kowa da kowa, duk wanda yake doron ƙasa ya shiga ciki, in dai mutum ne. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman, kuma ku ji tsoron wata rana da za ta zo, la.
Ba shi komai na sakamako. Wala maulud, haka shi ma ɗan zai ce ai mahaifina ne, bari je in taya shi. A'a, kai da mahaifinka tsakaninku a nan duniya, amma a lahira babu wannan. Yau ma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Haka Allah yake jera irin wannan kalmomin. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa ashiratihi wa fasilatihi allati tuwi. Waɗannan ayoyin ababen tsoro ne. Duk wanda kake jin ya isa a duniya, kake ganin idan kana nan ba zai sha wahala ba, ko yake ganin idan yana nan kai ba za ka sha wahala ba, a ranar lahira ba haka ba ne, kowa ta kansa yake. Shine Allah ya ce ku ji tsoron wannan ranar, kuma tana nan tafi, wadda ɗa ba ruwansa da ubansa, uba ba ruwansa da ɗansa, kowa ta kansa yake yi, tunda wani an zo magariyar tikewa. Allah ya rufa mana asiri. Inna wa'adallahi haqqun, kuma lalle alƙawarin Allah cewa ranar za ta zo gaskiya ne, tana nan tafi. Fala ya taghurrannakum alhayatud dunya, dan haka rayuwar duniya kada ta ruɗe mu, kada ta ruɗe mu. Kuma gashi tana ruɗin mu din. Duk lokacin da muka fito sai mu ji kaman ba a yi wa'azi ba. Duk lokacin da muka samu wata dama sai mu kaman wannan damar ita ce damar mu ta ƙarshe, bari mu yi abin da muke so. Shi yasa aka ce daga cikin cikan imanin mutum shine ya san Allah yana ganin sa a duk abin da yake yi. Yana cikin alama ta imani. Duk irin kujerar da ka zauna, da duk irin ofisin da ka zauna, da duk irin matsayin da Allah ya baka, a lokacin kuma kai tunanin cewa yanzu an sa mun kamera ta lahira, ana ɗaukan abin da nake yi. To wannan yana daga cikin cikar imani. Duk mutumin da zai haka, ina ganin zai wahala ya kauce, ko zai wahala ya kauce. To wannan shine, kada mu yarda rayuwar duniya ta ruɗe mu. In Allah ya ba mu dama mu canza, a'a. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kuma wannan mai rudi shine shedan. Kada ku yarda ya ruɗe ku, domin shi matsalarsa baya zuwa sai a ƙarshe, sai lokacin da time ɗina ya wuce. Wallahi duk mutumin da ya kai shekara 40, to kuma bai kamata ya shiga wani abu daban ba. Dama asalan bai kamata ba. To amma aka mafi ƙarfin a ƙarfafa magana cewa idan ka kai shekara 40, to ya kamata ka shiga taitayinka. Tafiya ta yi tafiya. Magabata da sun kai wannan lokaci suke ajiye komai, sai su koma kan azkaru, kan rubuce-rubuce. Idan malamai ne, dukkan tarihin malamai ka duba ka gani, za ka ga suna ajiye karatunsu sun zo 40, saboda sun zo wani guri magariyar tikewa. Yanzu kuma mu fuskanci lahira, sauran abin da ya rage mana 20 ne ta rage, 30 ce ta rage, wata 40 ɗin ce ta rage. Kaga kamar ka raba rayuwar biyu kenan. In ma 80 za ka yi, ka raba, yanzu 40 ɗin farko an yi an gama. To yanzu ta biyun nan mu shiga taitayin mu, duk abin da za mu nemi kaza, duk abin da to wannan shine wanda yake al'aqil, wanda ya man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai cikakken hankali shine wanda ya wa kansa hisabi. Lokaci na yi, kana duba wannan, kana duba time, kana duba time, kana duba wannan. Amma ita duniya mafi yawa tana zuwa mana a ƙasa da 40, zai wahala. A cikin wanda suka samu duniya mafi yawansu, waɗanda suka same ta ƙasa da 40 su ne 'yan kaɗan. Mafi yawa sai an haura 40 take zuwa. To da Allah, wannan ba yaudara ba ce? Wannan ba ruɗi ba ne? Ashe a wani lokacin da ya kamata ka shiga ka fara tattara kayanka, ka fara ready na lahira, kuma ta zo maka, kuma sai shedan ya zo. Ita duniya ta ce gani zan aure ka, kai kuma sai ka dinga murna ka aure yarinya ya karama. Ita ko tsohuwa ce tukubba, wallahi tsohuwa ce, ta girma kakannin kakanninka. Kai ko ka lokacin murna kake, yanzu ai duniya ta zo a hannunka take, ganin ta kake yar 17. To daga nan kuma ga garo shi ne shedan, shi kuma sai ya zo ya ziga ka, a kana da time. Ya dinga baka misali da wasu na abin gasuwa na ma, gasuwa na ma, gasuwa na ma, in tsufa ne gasuwa ne, in wane ne sai dai shekara kaza yana age ɗina ya zama, ko bayan nan yanzu shekararsa kaza, har yanzu yana jin duk kenan. Kuma waye ce maka abin da aka bashi an baka? Damar da aka bashi ta shekaru waye ce an baka? Lafiyar da aka bashi waye ce an baka? Duk baka, babu wannan tunanin a tunaninmu. Shi yasa Allah madaukakin sarki jan hankalinmu, la taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah ya sa mu gane. Na'am.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم
Indahu ilmu sa'a, sanin cewa yaushe ne tashin alkiyama shi kaɗai ya sani, ko mala'ika bai sani ba. Mala'ikan da ya fi kowa a cikin mala'iku ya zo ya tambayi shugaban halitta gaba ɗaya, akhbirni an sa'a, ba ni labarin ranar alƙiyama, yaushe za ta tashi. Me ya ce masa? Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Anan fa da malamin bai fi ɗalibin ba, ɗalibin bai fi malamin ba. Ni da kai ilimin mu ɗaya a nan ba mu sani ba, sunansa me ba mu sani ba. Shi yasa Allah ya ce indahu ilmu, inna Allah indahu ilmu sa'a wa inna sa'ata atitun akadu ukhfiha. Haka Allah ya ce akadu ukhfiha, zan ɓoye ta saboda me? Litujza kullu nafsin bima tas'a. Kowa ya abin da ainihin wato ya aikata ya tarar. Domin idan aka bayyana maka ranar alkiyama za ka iya tuba kafin lokacin. In aka bayyana ma ranar alkiyama wani zai iya shiga sai ka yi badan ba da masa ya zo ce bari in tuba kafin lokacin, zuwa lokacin kuma na yi kaza. A'a, Allah ya ce na yi haka ne don kowa ya aiki, na ga masu imanin gaske wanda sun yarda da alkiyama ɗin. Wa yunazzilul ghais, kuma Allah madaukakin sarki shi ke saukar da ruwa. Lokacin da ruwa zai fara tas tas tas, Allah ne kaɗai ya sani. Wallahi duk hasashen ka, zaka ce za a yi ruwa a wuri kaza, amma yaushe za a fara ruwan baka sani ba. In an fara ruwan ya fara tas tas, tan nawa ne zai sauka a unguwarku ko a Kano? Akwai wanda ya sani? Ba sani ba. Saboda ka yunazzilul ghais ɗin nan yana ɗauke da ilimin muka da yawa, saboda kalma ce mudari'a, ma'ana abin da ke nuna saukar ruwan da adadin ruwan da amfanin ruwan da adadin wanda za su sha ruwan da adadin tsiron da zai fara amfani da ke cikin ruwan wanda tsiron da zai fito. Dukkan wannan wasu hisabiya ne wanda Allah kaɗai ya sani, ba wanda ya isa ce maka wannan ruwan ga abin da zai yi ga lokacinsa. Shi yasa akwai wasu abubuwa da muke ake faɗa, Alƙur'ani yake faɗa, sai a ga ilimin zamani ya zo sai a yi tunanin wai a'a, wai ai abin da ake nufi yanzu an sani. Ake cewa wa ya'lamu ma fil arham. Ya ce to a yanzu da kaje ma mace in ta yi ciki an riga an san me, an san namiji za ta haifa ko mace. Ya akhi, wanda ai bayan me satar ansa suka yi, ai ba da zuhur ne. Shi likitan da ita kamarar da take aunawa ba sai halittar ta canza sun ga alamar cewa mace ce ko namiji ba suke gane mace ce ko ta namiji. To Alqur'ani bai ce wa ya'lamu man fil arham ba, cewa ya'lamu ma ɗin nan ana nufin me? Abin da ke ciki tun yana mani har ya zama jini. Allah ya san me? Hadisi ne ko? A haɗa halittarsa kwana 40 kaza, ya zama kwana 40 kaza, har zuwa shaqiyyun aw sa'id. Mai rabo ne, rabansa a duniya ko a lahira. Shugaban kasa aka haifa, kyamara tana iya ɗaukowa. Shi wannan maniyin idan ya zai zauna zai canza, ka kaddara ma ya san maniyin na namiji ne, to ya san shaqiyyun ne am sa'idun? Ya san cewa mutumin kirki ne ko mutumin banza ne? Ya san arzikinsa, cewa mai arziki ne wannan ko shugaban kasa ne ko gwamna ko kaza, ka sani?